Matanmu sun tsaya sun fahimci wannan, jama'a, domin kun ga duniyan nan tafiya take yi, matsawa take yi. Abubuwan da kake ji da gani a lokaci na nan tafi nan gaba, wallahi ba zai yiwu ba. Kaga taron mu nan mu ce muna wa'azi a nan, ba zai yiwu ba. Waɗanda za su zama masu wa'azi mai amfanarwa a wannan lokacin in ya zo, waɗannan matan ne da muka bari gidan biki ke juya tunaninsu. Rigingimin adashi shine cikin ajandansu. Abubuwan gulmace-gulmace da annamimanci suka zama su ne a cikin diyarinsu. Dole sai mun koma mun yi calling attention nasu, mun yi calling nasu into order, sun fahimci menene tukuna ma addinin Musulunci yake buƙata gare su. Duk wani sansani da ka sani yau na 'yan gudun hijira, ka je ka bincika, kashi 99 su suwaye? Mata ne da yara. Haka za su zauna ba mai da'awa cikinsu? Kana tsammanin duniyan nan in ta wofinta ba masu da'awa, Allah madaukin sarki zai bata? Eh, shin kiyama in ta kusa menene alamunta? Shine zihabul ulama, mautul ulama. Idan aka waye gari babu sauran mai faɗa, shine ittakhadha nasu ru'usan juhala. Ana wayan gari babu sauran da'iya, to Allah madaukin sarki ba zai bar duniyar nan ta zauna. A lokacin da kuka bar sansanin 'yan gudun hijira, misali, mata ne tsibe a wajen nan, ba mai masu addu'a, ba mai masu da'awa, abin da za a waye gari sai kafirai ahalil kitabi sai su tura nasu matan da kayan gudunmawa da kayan bukatun yau da kullum, su je suna ƙoƙarin isar masu da saƙo. Ko da ko a ce ba su bar addinin ba, sun tsaya sun cije ma addinin, to za a sassauta masa ƙin kafirci a cikin ransu. Ku je asibitocinmu ku gani, duk inda kuka leƙa sai ga sun je an ƙayata gadon mara lafiya, an je an mai addu'a, an je an kai mai abin masurufi, an je an mai maganganu daɗaɗa, an yi abubuwa da yawan gaske. Suna yi ko ba sa yi? Ba garinmu ba ne, don me mu ba ma yi? Sai alfahari da yawa, sai alfahari da ilimi, sai alfahari da fahimta, sai alfahari da zaƙin baki. Kawai shi kenan abin da muka iya. Ba za mu fita mai aiki ba? Don me mu ma ba za mu fitar da mutumin da haka siddan za a saka shi a duk luxurious in za a tashi zuwa kudu, ya iya Hausa, ya iya Turanci, ya iya Yarbanci, ya iya Inyamuranci, kowa a sa shi a cikin motan a biya mai, kawai ya tashi daga nan kawai ya je ya wa'azi ko da na awa 2, in za a dawo ya ƙara biyan kuɗin mota ya dawo. Shi fa haka zai ƙara rayuwar shi kawai, kaiwa da komowa cikin mota zai ta yi. Don me mu ba za mu yi wannan ba? Shi ma salo ne na da'awa. Lokacin da ake taruwa wajen aikin hajji, farko-farkon da'awar Annabi, nan yake zuwa yake samun mutanen da yake masa da'awa. A nan ne a shekaran farko ya samu mutum shida cikin mutanen Makka, cikin mutanen Madina suka fahimci addinin, mutum shida. Shekara bata zagayo ba da suka zo aikin haji, sai ga sun zama mutum 12. Waɗannan mutum 12 su aka fara zama da su zaman da ake ce mana Aqaba. Shekara da ta zagayo sai ga sun zama su 70. Mun gano wannan da kyau ku? Haka haka har suka yi alkawari da Annabi cewa ya dawo wajensu.